Daga ina ka hito?
Ina?
To gashi mutanen unguwar Gwaza sun same ka ka shiga masallaci ka kwashe wasu kayayyaki.
To, mi za a yi gaban?
Me yasa ka yi haka?
Kaddara ce ta yi abin gana.
Wannan hili.
Da son zuciya ce.
Kalli ma magana.
To wallahi kan gane nan kama wani barawo ne ba.
Yawa. Yau ne ka fara zuwa nan?
Shi ne muka ƙoƙarin.
Zan je karatu.
Yi wallahi ga yana.
Ina kake karatu?
To yanzu kan gaskiya ban da lokaci, ban da lokaci yanzu.
Zan je karatu.
To kuma ka yi karatu na unguwar Gwaza sai ka zo kana shiga masallaci kana sace musu kaya.
Ka yi magana.
Orabi.
Ka yi karatu nan kuma kake shigowa unguwar Gwaza kana kwashe ma masallaci kayayyakin da suke amfani da su na ibada.
Gaskiya kun sai dai ba ne su ne nan wajen.
Allah ya
Ka yi magana, ka ji.
Yi magana.
Eh?
Eh, ana iya samu.
Eh? A yana iya magana.
Yi magana an jima in mun ƙara
Tunda yanzu da an baka da an kashe ka. Saboda Allah abin da aka ibada da shi yake ka a masallaci da ake Allah. Wai shi za ka zo ka ɗauko abu.
Me yasa kake yi?
Ba
Ba
Yaran da ake suna kiran Suna sai sun buga wallahi suna.
Me yasa?
Amma da wani ne ko suna gani. Iya zuwa wanda ba ku haƙuri ko zan ba ku. Haka Allah ya hukunta jiya.
To baka tunanin haɗuwarka da Allah kasancewa wannan kayayyaki ne na masallaci kake ɗauka?
Akwai matsala za ta shi.
Yawa, ga su nan.
Ka gama da shi.
Bari ka gama bari.
Ai bai ina. Yanzu wace nadama kake yi?
Allah na lilama sosai.
Na'am.
Ka iya Allah na lilama.
To ka taɓa shigowa dama ka yi wannan doke-doken a unguwar Gwaza na sata kayan masallaci?
Wallahi wallahi ban taɓa ba sai wanga tsakani da nake Allah.
An ce kana ɗaukar tuka ne ba.
A tuka ni wallahi tuka da an sa wallahi wallahi ta ba ya aro zuwa a ranar kai.
Eh?
Kuma sai ka sayar ko sai ka sayar. Sai ka sayar kuma ko. Eh?
To yanzu wani kira za ka yi ga ire-iren ka masu sata kayayyaki na masallaci?
Kana magana.
Ana nan yana magana.
Eh, wani kira za ka yi ga irin ka masu sata kayan masallaci?
To, ba kira da zama za a ce sun biyo ga hali irin lalata ba amma wannan ba Allah wani ƙara shi Allah shirye mu.
Kenan kai kayi nadama.
Allah ni ya riga ba.
To ka taɓa yin sata dama koko da yau?
Ni wallahi ban taɓa ba.
To kuma sai ka ce ka fara da kayan masallaci.
Wallahi ban taɓa ba. Tun da Allah ya rayuwa ta ban taɓa ba.
Na'am. To Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya shirya. Za mu hira da shi.
Eh, hira da Ilwan wannan Ilwan.
Ruwan. Za ka gabatar mana da kanka.
Sunana Ridwan Ibrahim, magatakardar unguwar Gwaza kuma sakatare na masarautar unguwar Gwaza.
To gashi mun isko wannan masarauta ta ku canjin da wani wanda ake tuhuma ya shiga masallaci ya sace kayan sauti.
I wallahi haka ne. Muna nan sai gashi jama'a gari sun biyo shi da masu adda sai masu gora ana tuhumar shi ya sato kayayyakin masallaci. Muka dai yi ƙoƙari muka kara gabanmu dai aka samu dai aka yi saving ɗin shi aka kawo shi nan masarauta domin a yi bincike kan shi kuma mu haɗa shi da jami'an tsaro.
To dama an taɓa irin wannan sata wannan shiya?
I ana yi, amma dai wanga ya zo hannunmu ya zo gare mu yanzu tunda har gida ma sai gashi an kawo.
Wane kira za ku yi?
To muna kira ga matasan mu na unguwar Gwaza da fatan gaskiya za su kiyaye, duk da cewa shi dai ba ma asalin ɗan unguwar Gwaza ba ne, ya dai zo ne yana zaune a cikin wannan gari. A nan dai ya yi karatu.
To yanzu ga To yanzu gashi kun same shi, ya za ku yi da shi?
I to duk da cewa mu ba bincike muke ba, illa dai mu in kes ya samu dai na sulhunta muna sulhunta, bincike kuma jami'an tsaro suke bincike. Za mu haɗa shi da Insha Allah za mu hannunta shi da jami'an
To kenan yanzu za ku hannunta shi ga jami'an To muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai.
Ni ma ina godiya.
Bayan ya ce duka ne da su.
Ya gai ya ce
Ya sai ya faɗi ƴan uwa ne ya ce.
Har da tukaniyar faɗi
Wallahi la zane ma wallahi bakin ba da wallahi wurin sai ga imani wallahi sai
Kwanan baya jauro wallahi mun kasko shi. Ya taɓa kai mutane da kyan mun kasa.
Allah ya tsare ka. Kai kai kai. Wanga lamari.
Wallahi la zane wallahi zane gidan an taro gidan ma ɗora shi da farin wallahi la zane wallahi kuma sa.
Allah ya shirya. Allah ya shirya.
A ɗora shi wallahi.
Alhaji Garba.